Tsananin soyayya ga jam'iyyar NNPP ta sa wani Bafulatani ya saka wa dabbobinsa igiya a wuya ɗauke da hotunan Rabi'u Musa Kwankwaso. Kamar dai yadda kuke gani, wani Bafulatani ɗan gani-kashenin jam'iyyar NNPP ya sa shi sawa dabbobinsa hoton ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wato Sanata Rabi'u Kwankwaso. A cewar Bafulatanin, babu wani wanda ya fi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cancantar zama shugaban ƙasa a wannan shekarar, kasancewar shi ne kaɗai ya rage matashi mai jini a jika da kuma kishin yankin Arewa, kuma yana kyautata zaton zai kawo ƙarshen rashin zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Wannan Bafulatani ya ƙara da cewa ko da jininsa ake zaɓe, zai iya yanka jini ya zaɓi jam'iyyar NNPP mai mulki domin ganin cewa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa. Ya kuma bayyana cewa ba iya shi kaɗai da iyalinsa ba, ya tabbata har dabbobinsa ma suna ƙaunar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu na ɗan Fulani